Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A al'umma, ya kamata mu kula kuma mu yi a hankali, musamman abin da gwamnatin Najeriya take so za ta yi. Tabbas idan aka ce an yaƙi Nijar, to na rantse da Allah arewacin Najeriya gabaki ɗaya aka yaƙa. Saboda musamman mu da muke a nan Kano, duk inda ka yaƙi Nijar, to ka yaƙi Kano, kuma ka yaƙi Katsina, ka yaƙi Sokoto, ka yaƙi Kebbi, ka yaƙi Maiduguri, ka yaƙi Yobe, ka yaƙi dukkan arewacin Najeriya ka yaƙe ta. So me amfanin yaƙar da ake tunanin a yaƙi Najeriya, a yaƙi Nijar? Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya yi a hankali, saboda wannan abin da yake tunani, idan yau aka zo duk abin da ya taɓa hanci to zai taɓa baki. Saboda Nijar da Najeriya duka ɗaya ne. Kuma idan muka kalli arewacin Najeriya, suna amfanuwa da abin da Nijar suke da shi, sannan su ma suna amfanuwa da abin da Najeriya take da shi. Sannan idan kuka kalli ko da wutar NEPA da aka yanke a yanzu, wannan wutar fa da aka yanke wani ruwa ne fa da ya taso daga wa'innan ƙasashen irin su Togo, su Ghana, su fuka ta Nijar. So Nijar ganin irin kusancin da yake da Najeriya yasa suka haƙura da su, ba sai sun yi dam nasu da za su rinka samun wuta tasu ta kansu ba. Sai Najeriya su suka yi nasu dam ɗin a Kainji, dan da yarjejeniyar Najeriya za ta rinka ba su wuta. To kuma yanzu katsam lokaci guda sai aka zo aka ce an yanke musu wuta. To yanzu idan Nijar su ma suka taɓa ruwansu, ya zama cewa yanzu Najeriya ma mun rasa yadda zamu kenan. Wannan ya kamata a ce mutane ba an kula, magana ta dan Allah. Wannan shine ni saƙon da nake so in bayar a yau.